Wannan shi ma maudu'i ne mai zaman kanshi. Allah ka raba mu da sharrin sufaye. Eh, shi yasa kaga ai duk shekara, duk ƙarni in suka ɗaga kai, Allah sai ya ƙayyade wani ahlus sunna sai ya rusa su. Duk lokacin da suka hura wata wutar fitina, auqadaha wannan kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka hura wata wuta ta fitina, Allah sai ya kashe ta. Allah mun gode maka. Kai, wallahi dole mu gode ma malaman sunna, dole mu gode ma malaman sunna irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, irin su al-Imam Malik ibn Anas, irin su al-Imam Shafi'i, irin su al-Imam Abu Hanifa, irin su Sufyanu Thauri, irin su Lays ibn Sa'ad, irin su al-Imam Yahya ibn Ma'in, irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan, irin su Abdurrahman ibn Mahdi, irin su al-Imam Tirmidhi da al-Imam Abu Dawuda da Imam Ibn Hazm da Ibn Rajab da Ibn Taymiyyah da Ibn Kathir da Ibnu Ibnu Ibnu, ga sunan abna'u wanda Allah ya halicce su, ya ƙayyada su don su ma musulunci aiki, don su rusa dukkan wata bidi'a. Abu guda ya rage mana, mu je mu yi karatu. In mun yi karatu, mu zauna mu karantar. Idan har za mu yi karatu, mu zauna mu karantar, bidi'a ba ta daga kai. Amma idan ba za mu karantar da mutane ba, muka tsaya muna rigima, malam wani da malam wani ba sa shiri, ƙungiyar wani da wani ba sa shiri, kaza kaza, wallahi tallahi lokacin yan bidi'a za su samu dama su dasa bidi'a a zukatan mutane. Shi yasa kaga yan bidi'a, duk wani malami da suka ga yana karantar da aƙida, za su kama shi rigima, sai su shagaltar da shi akan raddi. Yanzu da Allah ka ɗauki Dr. Idris Abdulaziz, malami ne na aƙida fa, dokta ne na aƙida, amma aka shagaltar da shi da raddi. Shi kuma baya haƙuri, in ka tabo sai ya ma raddi. Maimakon a tsaya a yi ta karanta littafan ana cewa kaza bid'a ne, kaza sunna ne, ba za su yarda ba. Dr. Idrisa sama da mutum 1000, sama da mutum miliyan 10 suke bibiyansa. Da haka idan ya karantar da sunna, sako zai kai gare su. Ya za a yi a kawar da tunaninsa, a hana shi ya karantar da sunnar? To bari a dinga tsokaninsa yana raddi. Shi yasa mu aje raddi, mu tsaya mu karantar da mutane addini. Idan har za mu karantar da addini, to shi an yi maganin su. Su ba sa son karatun, shi yasa kaga sun yi ba raddi ƙarfi. Ku yi banza da su. Wa ma darral munira nubahu kalbin walau kullul kilabi yunabihuna. Wato ko da dukkan karnukan duniya za su daga kai su ma farin wata haushi, ba sa cutar da farin wata, sai dai su gaji da haushi. Amma mu mu tsaya muna ta musu raddi, a mu tsaya mu dinga sanya littafai, mu sanya al'usulu salasa daga farko har ƙarshe mu sauke. Bayan mun sauke, mu yi jarabawa, mutane sun fahimta ko ba su fahimta ba. Idan sun fahimta, mu shiga kitabut tauhid daga farko har ƙarshe. A matsayinka na ahlus sunna baka san kitabut tauhid ba, wallahi kayi mugun faɗowa. In an ƙare kitabut tauhid, a sanya al-aqidatu tahawiyya a sauke. In an ƙare, a sanya al-aqidatul wasitiyya a sauke. A dinga sanya littafai ana saukewa, ana sa ana saukewa, to sai ka nemi biɗa ka rasa. Kuma har abada idan aka ma biɗa wani bugun, ba za ta ƙara tashi ba har kiyama. Allah ka ba mu ikon wannan. Na uku daga cikin wakilan shaidan su ne ad-demokaratiyya. Demokaratiyya da kuke gani, waɗanda suka ƙirƙiro ta wakilan shaidan ne. Kuma ba komai yasa suka ƙirƙiro ta ba illa saboda a yaƙi tsarin Allah.